Ga watan 11 shekara ta 2025 miladiya. Allah ya ba mu ikon haɗuwa a wannan masallaci mai albarka, Masjidus Sunna da ke nan Ɗorawa Road a Old GRA cikin garin Bauchi, domin ci gaba da karanta wannan littafi namu na La Ilaha Illallah, wallafar Abu Abdullahi Muhammad bin Sa'id Raslan hafizahullah. Idan 'yan uwa suna bibiyar mu, darasin da ya gabata mun karanta al'amari na huɗu cikin al'amuran da suke warware musulunci ko suke warware la ilaha illallah. Mun karanta annaqidu thalith, ma'ana abu na uku. Yau kuma darasinmu, in Allah ya yarda, za mu karanta annaqidu rabi' ne, ma'ana cikin jerin abubuwan da ke warware musulunci ko ke warware la ilaha illallah, wanda shi marubucin littafin ya kawo su. Yau za mu karanta al'amari na huɗu. Malamin yake cewa: قال المصنف حفظه الله: بسم الله الرحمن الرحيم. الناقض الرابع: من اعتقد أن هدي غير النبي صلى الله عليه وسلم أكمل من هديه وأفضل، وأن حكم غيره أحسن من حكمه وأعدل. Yake cewa annaqidur rabi', al'amari na huɗu cikin jerin al'amuran da suke warware musulunci ko suke warware imani, shine man i'taqada anna hadiya ghairin nabiyyi sallallahu alaihi wa sallam, duk wanda ya kudurta a zuciyarsa ko ya yarda cewa shiriyar da ba ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ba, akmalu min hadihi wa afdal, tafi kamala kuma tafi cika ko tafi cika ko tafi falala akan shiriyar da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya zo da shi. Wa anna hukma ghairihi ahsanu min hukmihi wa adal. Sannan ya kudurta a ransa, ya yarda cewar hukuncin da ba na Annabi Muhammad ba sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ka iya zamowa mafi kyawun hukunci kuma mafi adalcin hukunci sama da hukuncin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya yi, ko kuma ka ce sama da hukuncin da shari'ar musulunci ta tabbatar da shi. To duk wanda ya ƙudurta wannan a zuciyarsa ko ya yarda da hakan, cewa shiriyar da duk ta saba wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ko duk wata shari'ar da ta saba wa a shari'ar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, tana iya fincika da kamala, tafi falala, kuma hukuncin da ba na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ba ya fi zamowa shine hukunci mafi kyau kuma mafi adalci, to wannan tabbas ya fada cikin wannan al'amari na huɗu, ma'ana cikin jerin abubuwan da suke warware musulunci. Bayanin da malam ya yi ƙarƙashin wannan babin sai yake cewa: kallazina yufaddiluna hukma at-tawaghiti ala hukmihi, فكل من اعتقد أنه يجوز الحكم بغير شريعة الله في المعاملات أو الحدود أو غيرهما، وإن لم يعتقد أن ذلك أفضل من حكم الشريعة، لأنه يكون بذلك قد استباح ما حرم الله إجماعا، فقد نقض لا إله إلا الله. ما لن يتي كالذين يفضلون حكم الطواغيت على حكمه، kamar misalin waɗanda suke fifita hukunce-hukunce waɗanda ba hukunce-hukuncen Allah ba, hukunce-hukuncen da ba na Allah maɗaukakin sarki ba, amma su fifita su akan hukuncin Allah. Fa kullu man itaqada annahu yajuzu al-hukmu bighairi shari'ati Allah fil mu'amalat, duk wanda ya riya ko ya kudurta a zuciyarsa ko ya yadda cewa ya ma halatta a riƙa yin hukunci ba da hukuncin shari'ar Allah ba cikin mu'amalar zamantakewar mutane, awil hudud, ko cikin hukunce-hukunce da suka shafi haddi ko haddodi, aw ghairihima, ko wasunsu, to duk wanda ya yarda da wannan, hakika ya warware musuluncinsa. Wa in lam ya'taqid anna dhalika afdalu min hukmi shari'a, ko da kuwa bai yarda cewa hukuncin da ba na Allah ba, hukuncin da ba na manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi din ba, ko da bai yarda cewa su suka fi falala da daraja sama da hukuncin Allah ko hukuncin manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ba, ya riƙa jin cewa ma daidai ne.
Waɗanda suke da damar da za su tsayar da hukuncin Allah a tsakaninsu cikin zamantakewarsu ko al'amuran zamantakewarsu da haddodinsu, amma daidai ne su ajiye na Allah, su ajiye na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A dunkule dai ka ce su ajiye shari'ar Allah, su ɗauko wani tsari, wani constitution wanda ba na Allah ba, ba na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba. Hakan ma idan suka yi daidai ne. To wanda yayi wannan ma shine malam yake cewa wa illam ya'taqid anna zalika afdalu min hukmi shari'a, ko da bai kudurta a zuciyarsa cewa wancan hukuncin ya fi falala sama da ta shari'ar Allah ba, to lallai ya sani cewar ya warware musuluncinsa. Li'annahu yakunu bidhalika qad istabaha ma harrama Allah ijma'an, domin yin hakan zai tabbatar da cewar ya halatta abin da Allah madaukakin sarki ya haramta. To idan yayi wannan, faqad naqada la ilaha illallah, haƙiƙa ya warware ainihin wannan kalma ta la ilaha illallah, ma'ana ya warware musuluncinsa. Kenan abin da ake buƙata da dukan wani mai imani a ƙarƙashin wannan nukutar da malam ya kawo shine duk yanda ɗan adam ya samu kansa a ƙasar da take amfani da hukunci ko constitutions wanda ba na shari'ar Allah Maɗaukakin sarki ba, ba shari'ar manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ba, ba ta musulunci ba, to ya yarda cewa yana zaune ne a ƙarƙashin wannan tsarin bisa lalura. Amma a zuciyarsa ya riƙa jin cewa hukunci mafi cika, mafi adalci, mafi kyau, babu hukunci kamar na Allah Maɗaukakin sarki. Duk abin da aka ce ɗan adam ne ya zauna ya tsara ya ƙirƙiro, to lallai wannan akwai tawaya da naƙasa masu yawa a cikinsa. Domin Allah Maɗaukakin sarki shine ya halicci bayinsa, shine kuma mafi sanin abin da ya fi dacewa da bayin. Don haka duk wanda aka ce ko yana da dama da zai tsayar da hukuncin Allah ko ya tsayar da dokokin Allah Maɗaukakin sarki, amma sai ya fifita wani abu daban ba na Allah ba, to lallai akwai barazanar ya faɗa cikin abin da Allah Maɗaukakin sarki yake faɗa, wa man lam yahkum bima anzalallahu fa ulaika humul kafirun. Duk waɗanda ba su yi hukunci da abin da Allah ya saukar ba, to lallai waɗannan su ne kafirai. Allah Maɗaukakin sarki ya kare mu daga faɗawa cikin kafirci. Abu na gaba sai malam ya ce, wa man ra'a anna infadha hukmi Allahi fi qat'i yadi as-sariq aw rajmi az-zani al-muhsin la yunasibu al-'asr al-hadira faqad naqada la ilaha illa Allah. Malam ya ce, wa man ra'a anna infadha hukmi Allahi fi qat'i yadi as-sariq, duk wanda yake ganin cewa zartar da hukuncin Allah wajen yanke hannun ɓarawo wanda yayi sata, satan da ya cika sharuɗan da wanda ya yi irinsa ya cancanci a yanke masa hannu, sai yake ganin zartar da wannan yanke hannun ɓarawon, aw rajmi zanil muhsin, zanil muhsan, ko kuma mutumin da ya taɓa yin aure sannan ya yi zina, a ce jefe shi ko a zartar masa da hukuncin cewa a jefe shi har ya mutu. Mutumin da duk yake ganin cewa irin waɗannan hukunce-hukuncen na shari'ar Allah la yunasibul asr al-hadir, wannan rashin wayewa ne domin ba su dace ba da wannan zamanin da muke ciki, to duk wanda yake jin haka a zuciyarsa, faqad naqada la ilaha illallah, haƙiƙa ya warware musuluncinsa, ya warware kalmar la ilaha illallah. Don haka ko da a ce a kotunanmu ba ma da dama, ba ma da iko nazartar da irin waɗannan hukunce-hukuncen, to amma ka riƙa ji a ranka cewar wannan irin hukunce-hukuncen da ake mana amfani da su da ba sa iya bayar da daman da za a zartar da irin waɗannan hukunce-hukuncen na Allah Maɗaukakin sarki, to lalura ne, ƙarƙashin lalura muke zaune a ƙarƙashin su. Amma Allah Maɗaukakin sarki dai hukuncinsa shine wasariqu wasariqatu faqta'u aydiyahuma jaza'an bima kasaba nakalan min Allah. Da ɓarawo namiji da ɓarauniya mace, duk waɗanda suka yi satar da ya kai kimar abin da za a yanke musu hannu, Allah ya ce a yanke musu hannu. Wannan shine horo da ya dace da su, kuma horo ne wanda Allah Maɗaukakin sarki ya saukar. To mutumin da yake jin cewa wannan abin akwai rashin wayewa a cikin irin waɗannan hukunce-hukuncen, to tabbas ya warware la ilaha illallahunsa. Manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, a zamaninsa an samu wasu daga cikin sahabbansa irin su Ma'iz, waɗanda suka zo suka tabbatar da cewar sun yi zina kuma suna buƙatar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya tsarkake su. Kuma manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata gare shi, bincikensa ta tabbatar masa da cewar shi Ma'iz ya taɓa yin aure, don haka ya ba da shaida wa kansa da kansa cewa ya yi zina kuma yana buƙatar a tsarkake shi ta hanyar tsayar masa da haddi na Allah Maɗaukakin sarki. Manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata gare shi yasa aka je aka jefe shi.
To duk wannan irin waɗannan hukunce-hukuncen, duk wanda yake ganin cewa hukunce-hukunce ne da suka dace da zamanin da, amma mu zamaninmu na yau yin irin waɗannan hukunce-hukuncen rashin wayewa ne, yin ire-iren waɗannan hukuncin rashin ci gaba ne, ci baya ne wa al'umma. To hakika idan mutum har ya yarda da irin wannan fikirar, ya yarda da irin wannan tunanin a zuciyarsa, tabbas ya warware la ilaha illallahunsa shi ba. Abu na gaba da malam ya kawo, ya ce wa man itaqada anna al-anzimata allati yasunnuha an-nasu afdalu min shari'ati al-islam, aw anna ahkam al-islam la yasluhu tatbiquha fi hadha al-'asr, aw anna al-islam kana sababan fi takhalluf al-muslimin, aw yaqulu inna al-islam mahsurun fi alaqati al-mar'i bi rabbih duna an yakuna lahu hukmun fi shu'un al-hayati al-ukhra, faqad naqada la ilaha illa Allah. Malam ya ce abu na gaba, wa man itaqada anna al-anzimata allati yasunnuha an-nas, duk wanda ya kudurta ko ya yarda cewa tsare-tsaren da mutane ke tsarawa a matsayin dokoki, ma'ana constitutions kenan, dokokin ƙasa ko dokoki na jihohi ko dokoki na ƙananun hukumomi ko dokoki na ƙungiyoyi iri daban-daban waɗanda suka ci karo da dokokin Allah madaukakin sarki. To duk wanda ya yarda cewa ire-iren waɗannan constitutions da ake tsarawa afdalu min shari'atil islam, su suka fi falala sama da shari'ar musulunci, aw anna ahkamal islam la yasluhu tatbiquha fi hadha al-asr, ko yake ganin cewa shari'ar musulunci bata dace ba a ce za a riƙa aiwatar da ita a irin wannan zamani namu da yake ganin zamani ne da aka ci gaba, aw anna al-islam kana sababan fi takhallufil muslimin, ko wanda yake ganin cewa riko da addinin musulunci da bin sa sau da kafa shine yake zamowa dalilin ci baya wa al'umman musulmai a duniya, aw yaqulu innal islam mahsurun fi alaqatil mar'i bi rabbih, ko mutum ya riƙe ganin cewar addinin musulunci da bin dokokinsa da shari'arsa ya ta'allaka ne da alaƙar bawa da ubangijinsa kadai, duna an yakuna lahu hukumun fi shu'unil hayatil ukhra, amma addini bai kamata ya zamo yana da sa baki ba a cikin sauran wasu al'amura na rayuwa na yau da kullum. Ma'ana a cikin duk wasu abubuwa da suka shafi abubuwa na ibada, al'amura na bautar Allah madaukakin sarki, to a nan ne musulunci ko shari'ar musulunci ke da ta cewa. Ka zo masallaci, ya za ka yi sallah? A nan addinin musulunci yana da ta cewa. Watan Ramadana ya kama, za a ɗau azumi, to a nan addinin musulunci yana da ta cewa a kanka. Ka samu dama za ka je ka yi aikin hajji, to a nan addinin musulunci yana da ta cewa a kanka. Allah ya hore maka dukiyar da za ka fitar da zakka, to a nan shari'ar musulunci na da ta cewa a kan lamarinka. Amma duk wasu alaƙa waɗanda ba su shafi wannan ba, to addinin musulunci bai da ta cewa a cikin wannan. Za ka tsara harkokin kasuwancinka, yaya za ka gudanar da kasuwanci, addinin musulunci bai da ta cewa akan wannan. Za ku ƙulla wata yarjejeniya, za ku yi wani kamfani da wasu, ko za ka assasa wani kamfani kai da za ka ɗauki ma'aikata, to addinin musulunci bai da ta cewa a wannan ɓangaren. Kai a matsayinka ka shiga cikin wani aiki ko wata hada-hada ta kasuwanci, sawa'un local business ne ko international, addinin musulunci bai da ta cewa a wannan ɓangaren. Za ka zo hidimar aure, Allah ya baka dama za ka yi aure ko na farko ko ƙari, to lokacin da za a zo masallaci ko wurin da za a je a gabatar da siga, a yi addu'a, a ɗaura auren, to iya nan ne musulunci yake da ta cewa. Amma me za a yi bayan nan a cikin hada-hadar hidiman bukukuwa, to ka ji cewa addinin musulunci bai da ta cewa a cikin wannan ɓangaren. To duk wanda yake da irin wannan tunanin kuma ya yarda da haka, to faqad naqada la ilaha illallah, to shi ma hakika ya warware addinin musuluncinsa. Don haka ne dole ne mu yarda cewa tsarin constitutions na ƙasashe da muke rayuwa a ƙarƙashinsu wanda ba shari'ar Allah ba lalura ce. Sannan dole mu yarda cewa zartar da hukunce-hukuncen musulunci wannan shine abin da muka fi so, amma rashin su lalura ne. Sannan dole ne mu yarda cewa babu wani yanayi ko hali da za a ce addinin musulunci ko bin addinin musulunci sau da kafa zai kawo ci baya wa al'ummar musulmai. Dole mu cire wannan, ko da wasu suna jifar mu da haka, to dole mu cire wannan a cikin zukatanmu, domin yadda da ɗayan waɗannan abubuwa ko dukansu yana sa mutum ya yi hasaran addininsa, ya zamo ya warware ainihin musuluncinsa. Allah maɗaukakin sarki ya kare mu. Sai abu na gaba malam ya ce, wa kullu man istabaha ma harrama Allahu wa rasuluhu Mimma huwa ma'lumun min ad-din bid-darura kaz-zina war-riba wal-khamr ila ghairi dhalik fa huwa kafirun bi ijma'il muslimin. Haka nan duk wanda ya halatta abin da Allah madaukakin sarki ya haramta, ko ya halatta abin da manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya haramta, mimma huwa ma'lumun min ad-dini bid-darura, cikin abubuwan da sanin su a addini kamar gidan kowa ne, kowa ma ya san cewa wannan abin haramun ne, amma wani ya zo ya ce shi a wajensa wannan abin halal ne, ya halatta. To wanda duk yayi wannan, sai malam ya bamu misali, ya ce ka zina, kamar misalin zina, war riba da cin riba, wal khamr da shan giya, ila ghairi zalika da makamantansu, waɗanda ba su da buƙatar wai sai ka nemi ƙarin bayani ka san meye matsayinsa, halal ko haram. To duk wanda ya halatta ire-iren waɗannan abubuwa, fa huwa kafirun bi ijma'il muslimin, dukkanin al'ummar musulmai sun yarda cewa wanda ya haka ya kafirta. Ba wani wanda zai zo a yi maganan zina ya tsaya yana tambaya ko yana kokonto akan haramcin zina, saboda abu ne wanda kowa ya san cewa kawai zina haramun ne, saboda da yanayin yadda ake yin sa. Manzo Allah tsira da aminci Allah tabbata gare shi ya ce albirru husnul khulq, ko da'a shine kyakkyawan mu'amala. Sai ya ce wal ithmu, amma laifi, ma haka fi nafsika, shine abin da yake maka kaikai a cikin ranka, kai kanka hankalinka bai kwanta da shi ba, wa karihta an yattali alaihi nasu, kuma zaka ji baka so mutane su ganka lokacin da kake yi. To malamai suka ce zina na ɗaya daga cikin abubuwan da in ka kalli yaya take kawai ka san ta cika duk waɗannan abubuwan. Shi yasa suke cewa asalin kalman azzina ɗin kalma ne da aka ciro shi daga kalman addiq. Addiq shine kunci ko kuntata ko takura. To daga wannan kalmar aka ciro kalman, aka sama ma wannan abin suna zina, shine kuntata. Domin duk wanda zai yi zina yana zamowa cikin kuntata ta hanyoyi daban-daban. Misali, malamai suke cewa wanda duk ya ce zai je ya aikata wannan aiki na zina, zai kuntata kansa ta hanya ta farko shine neman ina zai yi zinan cikin kwanciyar hankali. Neman ina zai aikata wannan laifi na zinan cikin kwanciyar hankali yana daga cikin abin da zai takura masa. Sannan abu na biyu, malamai suka ce idan ya samu wajen da zai yi zina sai ya je ya aikata wannan aiki, wannan laifi na zina, zai zamo ya fitar da ɗigon maniyinsa ta hanyar da Allah Maɗaukakin sarki bai halatta ba, ta hanyar haram. To wannan kuma da yawa daga cikin waɗanda suke mazinantan suna bayar da shaida akan cewar iya jin daɗin na wa'annan 'yan mintocin da aka yi lokacin ana zinan ne, amma sai bayan an gama zinan kuma jin haushi da baƙin ciki da damuwa shine abin da yake biyo baya. Sannan suka ce har ila yau mutum yana zamowa ya takura kansa dangane da abin da ya shafi zina, ta yadda ya takura kansa domin ya aikata wani babban zunubi tsakaninsa da ubangijinsa, wanda daga baya idan har akwai imani a tattare da shi, to zai zo yana jin haushin kansa da kansa, yana jin kyamar kansa da kansa. To wannan yasa malamai suka ce kalmar azzina kalma ce asalinta wanda aka ciro ta daga kalmar, ma'anarta shine addiq, shine kuntata ko kunci. Suka ce manzo Allah tsira da aminci Allah tabbata gare shi ya faɗa a cikin hadisi da ya amfani da wannan kalmar na zina wanda yake ba da ma'anar kuntata ko takura, a hadisin da yake cewa la yusalli yanna ahadukum wa huwa zanna. Manzo Allah tsira da aminci Allah tabbata gare shi ya ce kada ɗayan ku ya je yayi sallah alhalin yana takure ko yana kuntace. To wannan kalman da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa huwa zanna'u, to kalman zanna din ai ma'ana shine haqinun baulahu, mutumin da ya matsi yana jin fitsari amma sai ya takura kansa, ya takura ya matse fitsarin don kar yayi, sai ya je yayi sallah. To wannan manzo Allah tsira da aminci Allah tabbata gare shi ya hana yin haka. Ya ce la yusalli yanna ahadukum wa huwa zanna, kada ɗayan ku ya je yayi sallah alhalin yana takure ko yana matse ɗaya daga cikin abubuwan da ke fita daga cikin waɗannan hanyoyi guda biyu. Don haka mutum kar yayi sallah alhalin yana mai matse bawali, kada yayi sallah alhalin yana mai matse bayan gida. Kawai mutum ya je ya biya bukatarsa Ya zo ya yi sallah cikin nutsuwa. To wannan kalma ta zanna sai ya ba da ma'anar cewa azzina asalinsa shine ainihin takura da kuntata. Ayoyi da yawa Allah madaukakin sarki ya yi magana akan matsayin wannan mummunan aikin na zina, na wannan alfasha. Misali, Allah madaukakin sarki ya bayyana inda yake cewa wallazina la yad'una ma Allahi ilahan akhar wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allahu illa bil haqq, sai ya ce wala yaznun. Allah madaukakin sarki yana yabon bayinsa nagari, sai yake cewa wallazina la yad'una ma Allahi ilahan akhar, waɗanda ba sa kiran wani Allah tare da Allah din, wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allahu illa bil haqq, sannan ba sa kashe rayukan da Allah Ubangiji ya haramta a kashe su ba tare da hakki ba, wala yaznuna, kuma ba sa yin zina. Sai ya ce wa man yaf'al dhalika yalqa athama, duk wanda kuwa ya ce zai aikata hakan to zai haɗu da ainihin azaba daga wajen Allah madaukakin sarki. Allah madaukakin sarki ya kare mu daga azabarsa. To malamai suke cewa wannan ayar Allah madaukakin sarki ya nuna cewa laifuffukan da suka fi girma a wajen Allah, kana ce kafirci, sai ka ce kisan kai, na ukun kuma shine zina. Don haka zina babban laifi ne, yayan uwa. Kamar yadda Imamu Ahmad, Allah madaukakin sarki ya masa rahama, ya bayyana cewa laisa ba'da qatlin nafsi a'zamu min az-zina. Shi kuma ya ce shi yana ganin, ya ce babu wani laifi da yake biye da kisan kai wanda yafi zina. To Allah madaukakin sarki ya faɗa a cikin wata aya da yake cewa wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa sa'a sabila. Kada ku kusanci wannan mummunan aiki na zina, domin aikata shi alfasha ne kuma ainihin mugunyan aiki ne. Duk hanyar da mutum zai kama ta kai zuwa ga zina, to wannan mummunar hanya ce. Allah madaukakin sarki ya kare mu. To sanin matsayin zina abu ne wanda ake ce masa ma'alumun min addini bid darura, abu ne wanda kawai duk wani musulmi kawai ya san cewa zina haramun. To haka nan riba, cin riba shi ma yana cikin abubuwan da mutum musulmi bai da wata hujja da zai ce bai san cewa cin riba haramun ba ne. Riba haramun ne. Allah madaukakin sarki ya haramta riba cikin ayoyi na Alkur'ani masu girma da yawa. Misali, Allah Ubangiji ya ce ya ayyuhal ladina amanu la ta'kulu riba adhafan mudha'afa wattaqullaha la'allakum tuflihun wattaqun nar allati u'iddat lil kafirin wa ati'u Allaha war rasula la'allakum turhamun. Allah ya ce ya ku waɗanda kuka yi imani, kada ku ɗora cin riba ninkin ba ninki, ku ji tsoron Allah madaukakin sarki. Tabbas idan kun zama masu tsoron Allah za ku rabauta. Ku ji tsoro ko ku kare kanku daga wuta wacce aka yi tattalinta domin kafirai. Sannan ku yi wa Allah da'a, ku yi wa manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata gare shi da'a. Tabbas idan kuka yi haka, Allah madaukakin sarki zai ji kanku, Allah madaukakin sarki zai yi muku rahama. Allah ya sa muna cikin wanda za su ci gajiyar rahamar Allah. Sannan Allah ya faɗa cewa alladhina ya'kuluna riba la yaqumuna illa kama yaqumu alladhi yatakhabbathu ash-shaytanu min al-mas. Dhalika bi annahum qalu innamal bay'u mithlu ar-riba wa ahalla Allahu al-bay'a wa harrama ar-riba faman ja'ahu maw'izatun min rabbih fantaha falahu ma salafa wa amruhu ila Allah wa man 'ada fa ulaika ashabun nar hum fiha khalidun. Allah ya yi kira ko Allah ya bayyana cewa alladhina ya'kuluna riba, lalle waɗanda suke cin riba, la yaqumuna illa kama yaqumu alladhi yatakhabbathu ash-shaytanu min al-mas. A ranar alkiyama ba za su tashi ba face a yanayin irin wanda shaiɗan ya buge shi. Haka idan kaga mutum yana tafiya a farfajiyar kiyama kamar mutumin da shaiɗan ya buge shi, kamar mai farfadiya ya faɗi ya tashi, to wannan ka sani cewa yana daga cikin mutane waɗanda suke maciya riba a duniya. Allah madaukakin sarki ya kare mu. Allah ya ce zalika bi annahum qalu innamal bai'u mithlu riba. Abinda yasa suka samu kansu cikin irin wannan yanayin, saboda sun nuna cin riba halal ne, domin sun ce ai riba, ko kuma sun ce kasuwanci kamar riba ne. Ma'ana yadda kasuwanci yake halal, haka riba ita ma take halal a wajensu. Innamal bai'u mithlu riba. Sai Allah ya ce wa halallahu al-bai'a wa harrama riba. Shi kuwa Allah madaukakin sarki ya halatta kasuwanci amma ya haramta riba. Don haka faman ja'ahu mau'izatun min rabbih, duk wanda wa'azi ya zo masa daga wajen ubangijinsa, ko da yana cikin mu'amala da take da riba, fantaha, sai ya hanu ya daina, falahu ma salafa, to Allah madaukakin sarki ya yafe masa abin da ya a baya, wa amruhu ila Allah, al'amarinsa yana ga Allah. Wa man ada, amma duk wanda ya koma ya ci gaba da yi, sai Allah ya ce fa ulaika ashabun nari hum fiha khalidun, waɗannan su ne ƴan wuta Kuma suna masu dawwama a cikin wutan. Allah Maɗaukakin sarki ya kare mu. Don haka al'amarin da ya shafi riba al'amari ne wanda shi ma sanin matsayinsa a musulunci ma'alumun ne min addini bid darura. Ba wani wanda zai ce bai san riba ba ko bai san menene matsayin riba ba. Malamai sun kasa manya-manyan hanyoyin da mutane suke fadawa cikin riba. Na farko akwai ribar duyun. Mutane suna fadawa cikin riba ta hanyar basussuka, yadda suke ƙulla yarjejeniyan basussuka a tsakaninsu. Sannan akwai kuma ribal buyo, akwai kuma riba yana shiga cikin kasuwanci, cikin cinikayya. Waɗannan su ne manya-manyan hanyoyi guda biyu da mutane suke aukawa cikin riba. Ko a wajen yarjejeniyar bashi, mutum zai ba da bashi, ya ce wa mutum to zai bashi bashin ₦10 ko zai bashi bashin 10,000, amma in ya tashi dawowa da shi bayan wata guda ko sama da haka, zai dawo masa da ₦11,000. Wannan 1,000 da ta ƙaru saboda wannan bashin ta zama riba. Wannan tana daga cikin nau'o'i na riba waɗanda suke na basussuka. Irin wannan tsarin shine waɗanda bankunanmu, da yawa daga cikin bankunanmu suka ɗauki irin wannan tsarin, yanzu suke sa interest a harkar da ta shafi bashi. Sannan riba da yake faruwa a cikin harkar kasuwanci, akwai abubuwan da manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya bayyana, abubuwa guda shida, kamar misalin zinare, kamar misalin azurfa, kamar misalin albur, kamar misalin tamr, kamar misalin milh, gishiri kenan, kamar misalin sha'ir. Manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, waɗannan abubuwa da ya jero su guda shida, ya ce idan za ku yi wani abu na cinikayya da waɗannan abubuwan, to ya zamo yadan biyadin, mithlan bi mithlin. Lokacin da za ku kulla yarjejeniyanku na kasuwanci, to a yi shi hannu da hannu, kuma a yi shi daidai wa daida. Don haka idan mutum zai yi wani abu na yarjejeniyar kasuwanci, zinare da zinare, to dole ya zamo an kulla yarjejeniyar, iya gram ɗin zinaren da wannan zai bayar shine gram ɗin zinaren da wannan zai bayar. Sannan kuma a yi shi dole a lokaci guda, hannu da hannu, wannan na bayarwa, wannan yana karɓa. Haka nan kuma idan mutum zai yi na azurfa, duka haka ne. In dabino ne, in gishiri ne, in sha'ir ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da misali da waɗannan don su wakilci sauran. Kamar misali yanzu ai ana harka na canji, ko canji na kuɗaɗe. Mutum ya samu misali yana da dala, yana so a canza masa zuwa naira. Ai duka dala kuɗi ne, naira ma kuɗi ne. To amma idan ya zo lokacin da za a yi canjin, to dole ne idan an zo za a yi wannan yarjejeniya na canji, kada a samu jinkiri. Idan an ce dala 1 ko dala 100 na wane tana daidai ne da naira kaza a kuɗin Najeriya, don haka yanzu zai bayar da dala, a bashi kimar daidai adadin abin da dala nan zai kama a kuɗin Najeriya. To ya zamo za a yi wannan yarjejeniyan a lokaci ɗaya, sannan a yi hannu da hannu, babu jinkiri. Idan ta hanyar transfer ne ma, kai ka bashi dala, zai maka transfer, to kana bashi dalan ka yi maka transfer, kar ka bar wajen sai ka ga alert. In ba haka ba, ɗan jinkirin da za a samu, to sai ya zamo riba ta shiga ciki. Shine ma'ana abin da Allah madaukakin sarki a manzo Allah tsira da aminci Allah tabbata gare shi ya shar'anta, to da dole ya zamo yadan biyadin, mithlan bi mithlin. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. To a harkar kasuwanci kuma malamai sun yi magana akan cewa riban ya kasu kashi biyu. Bayan mun ji cewa akwai ribar duyun, akwai abin nan ribal buyu. To ribal buyu din shi ma ya kasu kashi biyu: akwai ribal fadl, akwai ribal nasi'a. Ribal fadl din shine wanda za a yi a ce azurfa da azurfa, ko kuma dabino da dabino. To amma idan aka zo kimar wannan dabinon da wannan zai bayar, sai wani wanda zai karɓa ko kuma wanda za a yi canji da shi, sai ya zamo shi kuma nasa ya bayar ya fi yawa. To an samu wannan ƙarin a tsakani, to ya zama ba a samu mithlan bi mithlin ba, to sai ya zamo riba ya shiga ciki. Wannan ya zama an samu abin da ake cewa ribal fadl. Shi kuma ribar nasi'a shine wanda muka ba da misalin sa. Duk inda jinkiri zai shigo ciki, abin da aka haramta jinkiri, to kuma an samu matsala, riba ta shigo ciki. Don haka masu harkar da take da alaka da ire-iren waɗannan canje-canje da waye da waye, wajibi ne su riƙa kula da wannan, saboda su tsare dukiyarsu daga fadawa cikin ainihin abin da yake na haramu. Sannan sai Malam ya ba da misali kuma da ainihin abu na gaba, shine ya ba da misali da abin da ya shafi giya. Sai ya ce wal khamr, haka nan da kuma giya. Hukuncin giya shi ma yana cikin abin da malamai suke cewa ma'alumun ne min addini bi darura. Kowa in dai musulmi ne kawai ya san cewa giya haramun ne, bai da buƙatar cewa wasu an tsaya ana masa dogon bayani. Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu innamal khamru wal maisir wal ansab wal azlam rijsun min amali shaytani fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Innama yuridu shaytanu an yuqi'a bainakum al adawata wal baghdha'a fil khamri wal maisir wa yasuddakum an dhikrillahi wa anis salati fa hal antum muntahun. Allah ya yi kira waɗanda suka yi imani cewa lallai da giya da caca da duwatsu waɗanda ake abin nan mushrikai suke zuwa suna yanka dabbobi suna neman albarka a ciki ko suna neman tabarruki, al'ansab kenan, da al'azlam kibau waɗanda ake harbawa domin neman sa'a. Allah ya ce duk waɗannan abubuwan rijisun min amali shaitan, duk wannan ƙazanta ne daga ayyukan shaitan. Allah ya ce fajtanibuhu la'allakum tuflihun, ku nisance su, tabbas idan kuka nisanci waɗannan to za ku rabauta. Allah ya ce inna ma yuridu shaytanu an yuqi'a bainakum al-adawata wal baghdha'a fil khamri wal maisir. Shaytan ne yake so ya haddasa gaba da kiyayya a tsakaninku cikin giya da caca. Wa yasuddakum an dhikrillahi wa anis salah, kuma ya kange ku ga barin ambaton Allah, ya kange ku ga barin yin sallah, ko kange ku ga barin yin sallah kwata kwata, ko ya kange ku ga barin yin sallah akan lokacinta. Saboda wanda ya shagaltu da caca da wahala ya ce lokaci yayi bari ya tashi ya je ya sallah. Mashayin giya wanda ya sha giya yana cikin maye ko yana ba mashayan giya, da wahala ya ce to yanzu lokacin sallah yayi bari a tashi kuma a je a yi sallah. Duk wannan shedan ne yake so ya kange ku ga barin ambaton Allah kuma ya kange ku ga barin yin sallah. Sai Allah ya ce fa hal antum muntahun, shin kun hanu kun daina? To wannan duka malamai sun tabbatar da cewa wannan na daga cikin abin da yake tabbatar da cewar giya, riba, zina, duk waɗannan abubuwa abubuwa ne waɗanda suke sanannu a addini, kowa ya san matsayinsu. To duk wanda ya halatta wani abu daga cikin waɗannan fa huwa kafirun bi ijma'il muslimin, to kafiri ne, dukkanin malamai sun yi ijma'i akan kafircinsa. Allah madaukakin sarki ya faɗa a cikin Alƙur'ani cewa afa hukmal jahiliyyati yabghun, shin yanzu su mutane hukuncin jahiliya ne suke nema su maye gurbin hukuncin Allah da su? Ana magana ne akan wanda ya fifita tsari ko constitution ko hukuncin da ba na Allah ba akan na Allah da manzonsa sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Domin duk hukuncin da ba na Allah ba ka saka shi a wannan ajin hukumul jahiliya ne. Sai Allah ya ce afa hukumal jahiliyyati yabghun, shin yanzu hukuncin jahiliya ne suke nema? Wa man ahsanu min Allah hukman liqaumin yuqinun, ai kuwa babu wanda ya fi Allah hukunci mafi kyau, hukunci mai nagarta, amma ga duk mutanen da suka zama suna da sakankancewa da yaƙini game da al'amarin ubangijinsu. A wani wajen Allah ya ce wa man lam yahkum bima anzalallahu fa ulaika humul kafirun, duk waɗanda ba su yi hukunci ba, ko duk wanda bai yi hukunci da abin da Allah ya saukar ba, ko duk wanda baya yin hukunci da abin da Allah ya saukar, sai Allah ya ce fa ulaika humul kafirun, to waɗannan su ne kafirai. A wani wajen Allah Ubangiji don ya nuna kamala na addinin musulunci ya ce inna dina inda Allahil islam, lallai addini a wajen Allah shine musulunci. Wanda ko duk da musulunci to tilas ne yadda ya miƙa rayuwarsa duka zuwa ga Allah, rayuwarsa duka zuwa ga addinin musulunci. Ba zai ce ba idan ya zo masallaci ne musulunci yake da ta cewa a kansa, amma idan yana rumfar kasuwansa musulunci bai da ta cewa a kansa, ko in yana wajen sana'arsa musulunci bai da ta cewa a kansa, ko wajen tsarin tufafinsa musulunci bai da ta cewa a kansa, ko tsarin hidimar bikinsa musulunci bai da ta cewa a kansa. A'a, in ya yarda cewa shi musulmi ne, kuma inna dina inda Allahil islam, ya yarda cewa addini karɓaɓɓe a wajen Allah shine musulunci, to dole ya miƙa komai da komai nasa zuwa ga Allah madaukakin sarki. Allah ya ce wa man yabtaghi ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin. Duk wanda kuwa yayi ya je ya bi wani tafarki na wani addinin da ba addinin musulunci ba, Allah ya ce falan yuqbala minhu, Allah madaukakin sarki ba zai taba karɓa masa ba, wa huwa fil akhirati min al-khasirin. Na haka a ranar lahira zai zama daga cikin hasararru. Allah ya kare mu ya kiyaye mu daga fadawa cikin hasarar duniya da lahira. Allah ya sake faɗin cewa innal ladina kafaru bi ayatina sawfa nuslihim nara kullama nadijat juluduhum baddalnahum juludan ghayraha liyadhuqul azab inna Allaha kana azizan hakima. Allah ya ce innal ladina kafaru bi ayatina, lallai waɗanda suka kafirce wa ayoyinmu, duk wasu dalilai da hujjoji da Allah zai saukar domin ya tabbatar da ingancin addininsa, Ga duk wanda Allah ya shiryar, Allah Ubangiji ya saukar. To duk waɗanda suka kafirce wa ayoyin Allah, ayoyin Allah nan ko ayoyin Allah na Alƙur'ani mai girma, ko ayoyin Allah ayatullahi alkauniyya, ayoyin Allah na halittunsa da ya halitta, duk waɗanda suka kafirce wa ayoyin Allah, Allah ya ce saufa nuslihim nara, da sannu za mu ƙona su da ainihin azabar wuta. Sannan idan aka sanya su a wutan, Allah ya ce kullama nadijat juluduhum, duk lokacin da fatar jikinsu ko gangan naman jikinsu ya nuna, baddalnahum juludan ghairaha, sai mu musanya musu gangan jikin da wasu sabbi, liyadhuqul azab, domin su ɗanɗani azaba da tsananinta. Malamai suke cewa wannan yana nuna Allah madaukakin sarki Allah ne, kuma Allah madaukakin sarki shi ya san halittarsa da yayi. Gangan jikin ɗan adam, duk abin da ya zamo yana mu'amala da shi yau da gobe, yakan saba da shi. Don haka gangan jikin da ya saba da wahala yana karɓan wahalar. Gangan jikin da ya saba da daɗi shi ma yana karɓan daɗin. To idan mutum Allah Maɗaukakin sarki da zai sa shi a wuta, gangan jikinsa a ce zai ƙone ya nuna, shi ɗin ne gangan jikin zai ci gaba da amfani da shi, to zai saje da wutar, ya zamo ya saba da ita. To amma sai Allah Maɗaukakin sarki sai ya bayyana cewa kullama nadijat juluduhum, duk lokacin da gangan jikin nasu ya nuna, wuta ta ƙona, sai Allah ya ce to baddalnahum juludan ghayraha, sai a sauya musu wani gangan jikin na daban, wani sabo. Sai Allah ya ce li yadhuqul azab, don su ɗanɗani azaban da kyau. Ya nuna cewa ashe da ba sauyin gangan jikin, to da ɗanɗanar azaban za ta yi musu sauƙi, saboda gangan jikin zai karɓi yanayin da yake ciki. Allah ya kare mu daga azabar wuta. Sai Allah ya ce inna Allah kana azizan hakima, lalle Allah madaukakin sarki mabuwayi ne, kuma Allah madaukakin sarki shine mai hikima ko gwani a cikin ayyukansa. Allah ya sake faɗi cewa fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima. Allah ya ce fala, saurara, wa rabbika, ina rantsuwa da Ubangijinka ya Muhammad, la yu'minuna, wallahi mutane ba za su taɓa zamowa masu cikakkiyar imani ba, hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum, har sai sun yadda da hukuncinka cikin duk abin da yake faruwa a tsakaninsu. Thumma la yajidu fi anfusihim haraja, sannan ya zama ba sa jin wani abu na kunci ko kaikayi a cikin zukatansu ko a cikin rayukansu, mimma qadaita, dangane da irin hukuncin da kai kai musu, wa yusallimu taslima, su zama masu miƙa wuya, miƙa wuya na gaba ɗaya. Waɗanda suka zamo haka to su ne waɗanda suka zamo masu imani, imani na gaskiya. Allah ya sa muna cikinsu. Don haka dole ne, tilas ne a kanmu mu yarda kuma mu riƙa ji a cikin zukatanmu cewa hukuncin Allah da hukuncin manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata gare shi su ne mafiya cikan hukunci, kuma su ne mafiya kamala, mafiya falala, su ne mafiya zamowa mafi girman shiriya, babu shiryar da ta kai su. Allah madaukakin sarki ya sake cewa, sai malam yake cewa na daga ciki abu na gaba daga cikin abubuwan da ke warware imani, tahkimu shar'illahi ibadatun lillah, wal qasdu minhu al ibadatu bi tahkimi shar'illahi wa tahkimu ghairihi shirkun. Malam yake cewa tahkimu shar'illahi ibadatun lillah, ɗabbaka hukuncin Allah a cikin bayinsa ko ɗabbaka hukuncin Allah a bayan ƙasarsa, wal qasdu ibadatun lillahi, yin haka bauta ne wa Allah madaukakin sarki. Don haka Allah madaukakin sarki ya baka dama a matsayinka na ɗan adam, kai a ɗaiɗaikunka, yadda zaka zartar ko ka ɗabbaka hukuncin Allah. To idan kai fa ka bauta wa Allah madaukakin sarki ne a cikin kome, a karan kanka ne kai ko a wasu ɓangare na iyalanka, ko Allah ya baka wata dama ka tabbatar da hukuncin Allah cikin damar da Allah ya baka, to yin hakan bautar Allah ne. Wal qasdu minhu al ibada, kuma manufar yin san dama bautar Allah ne, bi tahkimi shar'illah, ta hanyar ɗabbaka hukunce hukuncen Allah madaukakin sarki cikin bayinsa ko ɗabbaka hukunce hukuncen Allah a bayan ƙasa. Wa tahkimu ghairihi shirkun, ɗabbaka hukuncin wani Allah madaukakin sarki kuma a bayan ƙasa, ko ɗabbaka hukuncin wani Allah madaukakin sarki a cikin bayan Allah kuma, malam ya ce wannan shirkun, Wannan yi wa Allah madaukakin sarki shirka ne. Qala ta'ala, kuma Allah madaukakin sarki ya faɗa a cikin suratul Shura: am lahum shuraka'u shara'u lahum min ad-din ma lam ya'zan bihi Allah. Shin ko su bayi suna da wasu abokan tarayya ne wa Allah madaukakin sarki waɗanda suka shar'anta musu wani abu daga addini, ma lam ya'zan bihi Allah, wanda Allah madaukakin sarki bai bayar da izini a kansa ba? Don haka wajibi ne mu yarda cewa hukuncin Allah ko ɗabbaka hukuncin Allah ko zartar da hukuncin Allah a bayan ƙasa, mutum Allah ya bashi dama ya ɗabbaƙan ma, ɗabbaƙawar ma ibada ce. Allah ya karɓa mana ibadunmu. Wa qala ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce: wa in ata'tumuhum innakum lamushrikun. Idan kuma aka samu waɗanda suka bauɗe, suka kauce wa zartar da hukuncin Allah ko son hukuncin Allah ko yarda da hukuncin Allah a cikin zuciya ko karɓar hukuncin Allah a matsayin ita ce mafi kyawu, mafi kamala, mafi falala a matsayin hukunci, kuma ita ce mafi girman shiriya. Idan ka bauɗe ka bar wannan tafarkin, ko kuka bauɗe kuka bar wannan tafarkin, kuka yi biyayya ga waɗanda suke ganin cewa ai hukuncin Allah bai dace da zamanin yau ba, ko hukuncin Allah ba abin da zai gadar sai kawo ci baya, ko yanke hannun ɓarawo, ko jefe mazinacin da ya taɓa aure, duk wannan abubuwa ne waɗanda ba su dace da irin wannan zamanin ba. In ka yadda wannan guguwar ta ɗibe ka, to Allah ya ce: wa in ata'tumuhum innakum lamushrikun. Idan kuka bi masu irin wannan tunane-tunanen, to wallahi ku sani cewa kun faɗa su ma komar su, kuma kun zama mushrikai irin su. Allah madaukakin sarki ya kare mu. Wa qala ta'ala, Allah madaukakin sarki ya sake cewa: ittakhadhu ahbarahum wa ruhbanahum arbaban min dunillah wal masih ibn maryam wama umiru illa liya'budu ilahan wahidan la ilaha illa huwa subhanahu amma yushrikun. Fasammahu shirkan alladhi yusawwi bayna hukmi Allahi wa hukmi ghairihi wa yaqulu huma sawa'un kafirun. Malam ya ce Allah ya faɗa cikin littafinsa cewa yana magana akan Yahudawa da kuma Nasara. Sai Allah ya ce: ittakhadhu ahbarahum wa ruhbanahum, sun riƙi malamansu da kuma masu ibada a cikinsu arbaban min dunillah, sun riƙe su a matsayin ababen bauta, a matsayin Ubangiji koma bayan Allah. Wal masih ibn Maryam, haka nan kuma sun riƙi Isa Almasihu dan Maryam alaihi salam, shi ma sun riƙe shi a matsayin abin bauta koma bayan Allah. Sai Allah ya ce: wa ma umiru illa liya'budu ilahan wahida, ba abin da ku aka umurce su da shi face su bautata wa Allah abin bauta guda ɗaya, la ilaha illa huwa, wanda babu wani abin bauta kuma bayansa, subhanahu amma yushrikun, tsarki ya tabbata gare shi ga barin abin da ake yi masa shirka da shi ko abin da suke yi masa shirka da shi. Shine malam yake cewa fasammahu shirkan, riƙan waɗannan malamansu da masu bautar cikinsu ko annabawan cikinsu a matsayin sun riƙe su a matsayin ababen bauta, Allah madaukakin sarki ya kira shi a matsayin shirka. Domin falladhi yusawwi baina hukumin lahi wa hukumi ghairihi, duk wanda yake daidaita tsakanin hukuncin Allah da hukuncin waninsa, wa yaqulu huma sawa, ya ce ai da hukuncin Allah da na wanda ba Allah ba duk matsayinsu iri ɗaya ne. Malam ya ce kafirun, wannan shi ma kafiri ne, babu ko kokonto akan kafircinsa. Don haka yasa waɗannan Yahudawan lokacin da aka saukar da wannan ayar wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama cewa sun riƙi malamansu da kuma masu ibadar cikinsu a matsayin ababen bauta kuma bayan Allah, sai suka ce ai ba ma bautata musu ya ma'aikin Allah, mu ba bautata musu muke ba. Manzon Allah tsira da aminci Allah tabbata gare sai ya ce musu, shin ba sa halatta muku abin da Allah ya haramta kuma ku yadda ku karɓa? Suka ce eh, suna halatta mana wasu abubuwan da Allah ya haramta kuma mu yadda. Sai ya ce shin kuma ba sa haramta muku wasu abubuwan da Allah ya halatta kuma ku karɓa? Suka ce tabbas sukan haramta mana wasu abubuwan da Allah ya halatta kuma mu yadda mu bi su akan haka. Manzo Allah tsira da aminci Allah tabbata gare sai ya ce musu to idan an samu haka fatilka ibadatuhum, to ai wannan abin da kuke yi shine bautar su. Don haka duk wanda zai daidaita hukuncin Allah madaukakin sarki da hukuncin waninsa yana ganin cewa matsayinsu iri ɗaya ne, wannan ya kafirta. To sai malam a gaba na ƙarshe sai ya ce wa ashaddu minhu, amma abin da ya fi tsanani kuma akan wanda ya daidaita hukuncin Allah da hukuncin wani wanda ba Allah ba, abin da ya fi tsanani shine man yaqulu, wanda yake cewa innal hukma bighairi ma anzala Allah ahsanu min hukmi bima anzala Allah, alladhi yaqulu an-nasu yasluhu lahum al-yawma illa hadhihi Alladhi yaqulu an-nasu la yasluhu lahum al-yawma illa hadhihi al-anzima, la yasluhu lahum ash-shar'u, wash-shar'u la yutabiqu hadha az-zaman, wa la yusayiru al-hadara, wa la budda min musayarati al-alami, wa an takuna mahakimu al-muslimina kama hakimi al-alami, hadha ashaddu kufran. Sai malam ya ce to in kana neman kuma kafircin da yafi hadari, to ka samu wanda yake cewa innal hukma bi ghairi ma anzalallah, yin hukunci ba da abin da Allah madaukakin sarki ya saukar ba, ahsanu min al-hukmi bima anzalallah, shine ma yafi kyau ma yafi inganci yafi dacewa da yin hukunci da abin da Allah ya saukar. Alladhi yaqulu an-nasu la yasluhu lahum al-yawma illa hadhihi al-anzima, misalin mutumin da zai ce ai a zamanin da muke ciki na yau kan su mutane da suke rayuwa a duniyar yau babu abin da ya dace da su sai irin tsarin constitutions ɗin da ƙasashe suke yi, wanda zai ƙunshi abin da ake cewa man-made laws, dokoki waɗanda 'yan adam ne suka zauna suka yi wa kansu da kansu. To waɗanda suke ganin cewa wai wannan shine yafi dacewa sama da hukuncin Allah, to wannan yafi haɗari sama da wanda yake daidaita hukuncin Allah da na wani Allah. Waɗanda suke ganin cewar wa shar'u la yutabiqu hadha zaman, suna cewa ai shari'ar Allah bata dace ba da wannan zamanin da muke ciki. Wala yusayiru al-hadara, suna cewa ɗabbaka shari'ar Allah ba ta kawo ci gaba, ba ta kawo wayewa. To duk waɗanda suke da irin wannan tunanin ko suke furta irin waɗannan kalmomi, to hatsarinsu ya fi na waɗanda muka ambata a baya. Waɗanda suke ganin cewa wala budda min musayaratil alami, babu makawa dole kawai a tafi da duniya yadda duniyar ta zamo a yau. Wa an takuna mahakimul muslimina kama hakimil alami, sannan kotunan musulmai ma ya dace ko ya fi dacewa su zamo yadda kotunan da ake gudanar da su akan tsarin constitution. To duk kotunan musulunci ma a mayar da su irin haka, wanda suke ganin yin haka shi yafi akan a ce za a zartar da wani abu na shari'a. Malam ya ce haza ashaddu kufran, to wannan shine mafi tsananin kafirci. Amma idza hakama bi ghairi ma anzala Allah li hawan fi nafsihi aw jahalin bima anzala Allah wa huwa ya'taqidu anna hukma Allah huwa al-haqq wa huwa al-wajib, فهذا فعل كبيرة من كبائر الذنوب وأتى عظيمة من عظائم الإثم وذلك كفر دون كفر. Malam ya ce amma idza hakama bi ghairi ma anzala Allah li hawan, amma idan mutum yayi hukunci ba da hukuncin Allah ba, ba da hukuncin da Allah ya saukar ba, li hawan fi nafsihi, kawai saboda son rai ne a zuciyarsa, au jahalin bima anzalallah, ko saboda rashin sanin abin da Allah madaukakin sarki ya saukar, wa huwa ya'taqidu anna hukmallahi huwa al-haq, amma a zuciyarsa ya yarda cewa hukuncin Allah shine gaskiya. Ka samu mutum a matsayinsa, misali ka ce alƙali ne, ko ka samu mutum a ce gwamnan jiha ne, saboda ba ai akwai hukunce-hukuncen da alƙalai idan sun zartar ba dole sai gwamna ya ba da approval kafin a aiwatar ba. To ka samu ire-iren waɗannan matakan, a ce mutum sai ya zo ya yi hukunci ba da hukuncin Allah ba, kawai saboda son zuciya ko saboda jahilcin rashin sanin meye hukuncin Allah, amma a ransa ya yarda cewa hukuncin Allah shine gaskiya, kuma hukuncin Allah shine mafi kyawu, mafi adalcin hukunci, wa huwal wajib, kuma yana da yaƙini da tabbas a zuciyarsa cewa dole ne in dai musulmai ne abin da yake wajibi a kansu shine ɗabbaka hukuncin Allah. Idan mutum yana da wannan yaƙinin a zuciyarsa amma ya je yana yin hukunci ba da hukuncin Allah ba, fa hadha fa'ala kabiratan min kaba'iriz dhunub, to wannan hukuncinsa ya aikata laifi ne daga cikin manya-manyan laifuffuka. Wa ata azimatan min azaimil ithm, ya zo da sabo daga cikin manya-manyan sabo. Wa zalika kufrun duna kufrin, amma wannan ya aikata aiki ne na kafirci, amma ba kafircin da take fitar da shi daga addinin musulunci ba. Jama'a muna fahimta ko? Don haka mu gane yadda addinin musulunci tsarinsa yake bayar da uzuri wa mabiyansa. Za ka iya samun a yau muna da alƙalai, muna da mahukunta a matakai daban-daban waɗanda suke jagorantar kotuna ko suke yin hukunci, amma ai ba da hukuncin Allah suke yi ba. To me matsayin irin wannan hukuncin? Idan mutum zai yi, amma shi a zuciyarsa yana da yaƙinin cewa wannan hukuncin ba shi ya fi cancanta ba da al'umma, ba shi ya fi cancanta da bayin Allah ba, amma hukuncin Allah shi ya fi, amma saboda yanayin da ya samu kansa ne sai yasa yake yin wannan, ko kuma ya samu damar da zai iya ɗabbaka na Allah, amma son zuciyarsa ta fisge shi sai bai yi hukunci da na Allah ba, ko kuma Ya samu damar da zai zartar da hukuncin Allah, amma rashin sani sai yasa sai je yana yin hukunci ba da abin da Allah madaukakin sarki ya saukar ba. To wannan ya aikata babban laifi ne daga cikin manya-manyan laifuffuka wanda ake iya masa hukunci da cewa aikin da ya aikata aiki ne na kafirci, amma shi ba za a ce ya kafirta ya fita daga addinin musulunci ba. Jama'a mun fahimta? Abubuwan da muke na baya in kun lura kawai ana cewa wanda ya yi kaza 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 wannan kafiri ne, wanda ya kaza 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 na qada la ilaha illallah, ya warware la ilaha illallahunsa ko? To amma shi wannan sai aka ce ya aikata babban laifi, ya aikata babban zunubi, ya yi sabo, kuma aikin da ya aikata aikin kafirci ne, amma shi ba kafiri ba ne. Jama'a mun fahimta? An ruwaito wani athar daga Aliyu bin Abi Talha yake cewa Abdullahi dan Abbas, Allah ya ƙara yadda gare shi shi da babansa, ya ce man jahada ma anzalallah, duk wanda ya yi musun abin da Allah madaukakin sarki ya saukar, faqad kafara, hakika ya kafirta. Wa man aqarra bihi, amma wanda ya tabbatar da abin da Allah ya saukar din, ya yarda da shi, ya yi imani da shi, walam yahkum, amma kuma sai bai yi hukunci da shi ba, fa huwa zalimun fasiqun. To wannan shi matsayinsa azzalumi ne kuma fasiki ne, amma ba kafiri ba ne. Wannan duk ƙarin bayani ne akan abin da muka ji wanda ya gabata. Asar na ƙarshe shine asar ɗin da aka ruwaito daga Ibn al-Qayyim, Allah madaukakin sarki ya masa rahama, ya kawo shi a cikin littafin sa na Madarijus Salikin, volume na 1, shafi na 335 zuwa 336, yake cewa wa hadha ta'wil ibn Abbas wa ammati sahabati fi qawlihi ta'ala wa man lam yahkum bima anzala Allah fa ulaika humul kafirun. Qala ibn Abbas laysa bi kufrin yanqulu anil millati, bal idha fa'alahu fa huwa bihi kufrun wa laysa kaman kafara billahi wal yawmil akhir. Yake cewa abin da muka tattauna akai, wanda ya yadda da abin da Allah madaukakin sarki ya saukar, yayi imani da shi, amma da ya zo yin aiki ko ya zo yin hukunci sai bai yi hukunci da shi ba, ya ce wa hadha ta'wil ibn Abbas, wannan shine tawilin Abdullahi dan Abbas wanda muka ji a baya. In dai ya tabbatar da shi, yayi imani da shi, amma bai yi hukunci da shi ba, to shi azzalimi ne kuma fasiki. Da Abdullahi dan Abbas wa ammati sahaba, da dukkanin sahabban manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata gare shi, wannan shine abin da suka tafi akai fi qaulihi ta'ala, dangane da ma'anar faɗin Allah ta'ala wa man lam yahkum bima anzalallah, duk wanda bai hukunci da abin da Allah ya saukar ba, fa ulaika humul kafirun, to waɗannan su ne kafirai. Ibnu Abbas, Allah ya ƙara yadda gare shi, ya ce laysa bi kufrin yanqulu anil millati. In dai mutum a wannan hali ne da muka ambata a baya ya zamo bai yi hukunci da abin da Allah ya saukar din ba, to ba ya yi kafirci ne ko ba ana nufin kafirci ne da yake fitar da mutum daga addini ba. Idza fa'alahu, idan ya aikata shi, fa huwa bihi kufrun, to a wannan aikin ne za a ce ya aikata aikin kafirci. Walaysa kaman kafara billahi wal yawmil akhir, amma matsayinsa ba irin na wanda ya kafirce wa Allah ya kafirce wa ranar lahira ba ne ba. Ma ina fatar mun fahimci saƙon, mun fahimci bambanci. Muna fatar Allah madaukakin sarki ya tabbatar da dugadugan mu akan daidai. Duk abin da zai yi sanadiyar warwara ko samun ainihin raurawa na imanin mu, Allah Ubangiji ya kare mu da shi. Na'am.
Yanzu misali, kamar da muke fama cikin Najeriya, constitution na Najeriya da yawanci da shi ake amfani.
Na'am.
Amma kamar yana alƙalai wani lokaci idan muka kawo settlement ɗin ƙara, alƙalai suna iya ƙoƙarin su bincika, su bincika, za su gano dai gaskiya ɗin da iya ƙoƙarin su. Amma dai ka san kamar constitution yadda aka tsara shi dai tunda dole akan suke ake aiki. Yana da bambanci tunda yanzu ko shari'a kotu ta yi hukunci, akwai wani hukunci sai ya ɗaukaka shi ya tafi wancan kotu kafin ya zama doka. Shi wannan shi ma tunda suna iya binciken su zai iya zama suna cikin addinin ko?
Yana cikin wannan abin da muka karanta na ƙarshen. Yana cikin wannan abin da muka karanta na ƙarshen. Ai shi yasa muka buga misali da kotunan mu da mahukuntan mu waɗanda suke yin irin wannan. Yana cikin abin da muka karanta na ƙarshe, ba za su fita ka ce sun aikata aikin da ya fitar da su wajen musulunci ba, saboda suna iya ƙoƙarin su na yin ijtihadi akan abubuwan, sai abin da ya fi ƙarfin su. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Abin da muka karanta shi daidai, Allah ya tara mu cikin ladansa gaba ɗayan mu. Kuskure, Allah madaukakin sarki ya yafe mana. Wa subhanaka allahumma rabbana wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka allahumma wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.